Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan littattafai daga taskar marubuciyar zamani, wato Mera G, The Everlasting Queen in a Writer's Kingdom. Insha Allah za mu ci gaba a cikin labarin nan mai suna Da Ni Ta Dace, wanda Women 24 TV ta ɗauki nauyi. Shiri sosai ƙawayen amaryar suka yi, kwata-kwata su shida ne, kuma a cikin kuɗaɗen nan Anti Nafi ta saka aka fece musu ɗinki na gani na faɗa. Kowace ka ce ita ce amarya a wani bikin saboda kowace ka ce ita ce amarya a wani bikin saboda iya tsara wanka da kwalliyar da dukkansu aka musu. Amarya Maryam kuwa tamkar sarauniya ta kasance saboda haɗuwarta sai ta bambanta da sauran fiye da bambancin zara a cikin taurari. Ta masifar haɗuwa ta kai maƙurar ƙurewa, baki ba zai iya misalta ƙayatuwarta ba. Tun da azahar Abdul ya kira yake tambayar gurin da za a yi family and friends ɗin, ta sanar da shi. Yanzu da suka kammala shiryawarsu ma wayarsa ta sake shigowa tata, ta ɗaga ta kai kunnenta tare da sallama. Bayan sun gaisa a taƙaice ce, "Ran amarya daɗe, ga ni a ƙofar gidanku, a fito kar a makara don already mun kai miki angon kicin." Ta yi murmushi a nutse ta ce, "Godiya nake, girman ki ne ranki ya daɗe, a dai taimake mu a fito a kan lokaci." "Ok, ba matsala." Suka ajiye wayoyin, ta kalli Safara ta ce, "Sai ku je iya rawan kai, suna jiran ku a waje." Kin ji munafuka, ke fa na gano ki, ɗokin ki da a tafi gurin nan ya fi namu, don ko ba komai zuciyarki tana can gurin tsalele santalelen angonki. Wani shegen murmushi dai ta ce, "Ya da sauranki, bayan haka ki iya da bakinki, don akan Habibi ba ni da sauƙi, ba ni da sauƙi, ina da matuƙar kishi, don haka ni kaɗai ya dace in yabi in yaba shi. Me naki na cewa wani santalele?" Ai kuwa duk suka mata ca a ka kamar za su cinye ta ɗanya. Ta share su kamar ba ita ta yi maganar ba. Waɗanda aka zaɓa za su zo gurin ne suka fara fita, sannan amarya ta fita cikin ƙawayenta kamar wata sarauniya, wasu a bayanta, wasu a gefe da gefenta, biyu kuma suna gaba. Na gefe da gefen nata su suke mata fifita. Gaskiyar magana, sun yi matuƙar burgewa da kyan tsari. Tuni kamarori suka yi sama aka fara zuba musu hotuna da bidiyo na amaryar Samir gefe. Abokansa biyu ne suka biyo direbobin da za su ɗauki mutane, Abdul da Lukman, sai masu aikin hoto da bidiyo. Gaskiyar magana, Abdul ya yaba da amaryar abokin tasa, har ma da Lukman, sai dai su a gare su 'yan boko ta yi ƙarama, kyanta a samu gogaggiyar da za ta ji da Samir. Duk da Abdul ya san yarinyar ma ba kanwar lasa ba ce, amma ya tausaya wa yarintarta.